أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallon mu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban baƙonmu a cikin wannan shiri Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam da mahalartawa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallon mu, da fatan za a kasance tare da mu tun farkon shiri har ƙarshen shi domin a ji ci gaban bahasin da malam ya fara mana a wancan sati. Akar makalla, kuna cikin yi mana karatu jerin makaman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin Alkur'ani mai tsarki, wanda wancan sati ma lokaci muna cikin bahasin lokaci ya datse mu. Bismillah kuma malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum, taqabbalallahu a'malakum. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya azurta su malam da lafiya, ya ja kwanansu, ya warware muna dukkan matsaloli.
Sallallahu ta'ala.
Malam Mustapha, kamar yadda na yi ishara a zaman da ya gabata, za mu yi ƙoƙari ne wasu abubuwan da ya zama muna faɗa, tunda zai zama cewa mun ɗan yi shimfiɗa.
Na'am.
To bayan shimfiɗa ɗin zai zama yanzu mun ci gaba da tafiya muna kawo ishkali akan abin da muka faɗa tare da ba da amsa akan wannan al'amari ɗin.
Sosai sosai. Mhm. Mhm.
Sawa'un wannan ishkali ɗin wala Allah kila an samu wasu malamai da suka kawo shi, ko kuma la malaman ba su kawo shi da sunan ishkali ba, an ambata shi ne wannan saboda ya zama cewa abin da muke ƙoƙari mu iya bayyana wa wanda ya sawwaƙa dangane da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya zama cewa mun iya ba da nazariya kammalalla, wani abu kammalalle wanda zai cewa duk wani abu da yake da alaka da shi daidai gwargwado ya zama cewa mun warware.
Mhm. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Na'am.
Mun zo bahasi akan cewa daidai da abubuwan da muka ambata a gurguje da kuma bisa la'akari da taimakon hadisai, wannan yana nuna cewa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine wannan khalifan Allah ɗin wanda ya san komai.
Na'am. Sallallahu alaihi. Mhm.
Wannan ya samu ka gangaro cewa malamin mala'iku ne, musamman ma hadisin da muka karanta a zaman da ya gabata ƙarar yake akan cewa mala'iku sun koyi tasbihi da tahmidi da takbiri da tamjidi da taqdisi ga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Sosai. Dan na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan ya sa muka shigo magana akan cewa mala'ika Jibril alaihi salam malami ne daga cikin malaman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko ba malami ba ne, musamman ma da muka kawo magana allamahu shadidul quwa, cewa da gaske Jibril din ne ko ba Jibril din ba ne.
Sallallahu alaihi. Nul quwa. Na'am. Mhm.
Malam Mustapha, za mu kammala bahasi a kai akan abin da yake da alaka da wannan kadiya din a gurguje.
Mhm. Mhm.
Allahumma illa sai in wasu daga cikin masu kallon mu sun kawo wani iskaliya da yake da alaka da wannan wanda ba mu ambata ba, wanda yana da buƙatar mu warware.
Na'am. Mu a komo bisa gare shi.
Yawwa, shi bahasin da muke so yanzu mu shiga shine bahasin da malamai suke yi cewa tashin farko mala'ika Jibril alaihi salam saƙon da yake kawo ma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan duniya din, yana kawo mishi saƙon wani abu ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai sani ba, ko kuma la wani abu ne yake zuwa yake zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san saƙon.
Na'am sosai. Mhm. Sallallahu alaihi wa Mhm. Mhm. Sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi. Mhm. Na'am.
Wannan shine abin da muke so mu yi magana a kai.
Sosai. Sosai.
Amma kafin mu ba da, musamman akwai ɗan uwan da yake cewa a yi mishi ƙari, ya yarda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san Alƙur'ani.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan yake nuna manzon Allah ya san duk komai, illa kawai yana neman ƙarin bayani.
Sosai. Sosai.
To mala'ika Jibril alaihi salam me yake zo mishi da shi?
Na'am, wazifan shi wani.
Saboda yarda da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san komai, to kana da buƙatar kuma ka yi bayani, to Jibril alaihi salam saƙon da yake zo mishi, kaga wannan a bisa ɗabi'a inda manzon Allah ya san komai, wannan lazimi ne ya zama ya san wannan saƙon da Jibril alaihi salam ya zo mishi da shi.
Na'am. Mhm. Shi kuma saƙon da yake zauwa da shi fa. Mhm. Na'am. Jibril zai zo da shi sosai sosai.
Malam Mustapha, akwai wani abu da yawa da akwai abubuwa guda biyu da yawa mafi yawa malamai, hadda waɗanda insafi suka rubuta hadisi balma suka yi bahasoshin aƙida, akwai abubuwa guda biyu so da yawa sukan gafala da su.
Mhm. Mhm.
Abu na farko, wane irin nau'in ilimi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ake saukan mishi sako da shi?
Sallallahu sosai.
Wannan za ka ga daidai gwargwado akwai malaman da musamman a makarantar mu sun ba shi muhimmanci, wasu makarantu kuma za ka ga ya karanta ka ga wani yana irin wannan bahasi ɗin.
Na'am. Sosai. Bahasin, na'am.
Na biyu, Malam Mustapha, shine marhala biyu ce karɓar saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Akramakallah. Sallallahu alaihi wa alihi.
Akwai marhalar karɓa daga Jibril alaihi salam, akwai kuma marhalar isar ma da mutane.
Salam, na'am. Sosai.
Wannan shi kuma yana daga cikin da zaka ga mafi yawa suna kau da kai ya zuwa gare shi, sai su yi ma abin hukunci ɗaya, ko dai su cakuɗa isar da manzon Allah ga mutane tsakanin karɓan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Jibril alaihi salam.
Mhm. Alhalin yana cikin, na'am. Mhm. Daga Jibril nan. Na'am.
Ta yadda zaka ga maganar su zaka sun kasa bayyana akan wani marhala suke magana.
Mhm.
Na farko, muka zo muka kalli ilimi a duniyar karatu, wa kazalika in muka kalli Alkur'ani, za mu ga cewa ilimi kala biyu ne,
Na'am. Na'am.
kuma ba wata hanyar samun ilimi in ba waɗannan hanyoyin ba.
Na'am.
Wato hanyoyin da ɗan adam zai kai ya zuwa ga sanin abu hanyoyi ne guda biyu, kuma ba na uku.
Na'am. Mhm.
So wannan yake ishara da nuni wahayi muna da buƙatar mu gano wani hanya ce daga cikin waɗannan hanyoyi ɗin.
Sosai.
Hanya ta farko, Malam Mustapha, shine ainihin abin da ake so a sani ya zama shine halarce a gurin mutumin ko kuma masanin wannan abin.
Mhm. Na'am.
Muka kaddara wannan abin shine abin da ake so a sani, wannan shine wanda zai san wannan abin.
Sosai. Wannan abun sosai.
Hanya ta farko ya zama yanzu wannan abin yana halarce a gurin wannan da yake so ya san shi, kuma ba tare da wasiɗar wani abu ba.
Abun wanda ake so ya sani sosai. Na'am.
Kai tsaye wannan ilimin shine halarce a gurin wannan mai ilimi ɗin.
Mhm. Na'am.
Wannan abin da ake so a sani ainihin shi shine halarce a gurin wannan mutumin.
Mhm. Na'am.
Wannan malamai sukan kira shi da al'ilmul huduri, wani lokaci kuma a kira shi da wani lokaci wasu malamai musamman aka shiga bahasin Ƙur'ani sukan kira shi da ilimi ladunni ko abin da ya kama da wannan, ko ilimi shuhudi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan suna ba shi sunaye da yawa.
Na'am. Mhm.
Wannan na farko, ilimi ya zama asalin abin ne ya halarto ma wanda yake so ya san shi.
Na'am. Mhm.
Wannan akan kira shi da a dunkule al'ilmul huduri.
Na'am.
Na biyu shine ya zama la wannan abin da ake so a sani kai tsaye ba shine ya halarto gurin wanda malamin da yake so ya san wannan abu ba.
Mhm.
Tsakanin abin da ake so a sani da wanda ya san shi akwai wasu abubuwa ko wani abu da ya shiga tsakiya.
Na'am.
Wannan abin da ya shiga tsakiya wani lokaci zai zama cewa menene surar wannan abin ne.
Sosai.
Kaga yanzu misali wannan abin a misalinmu na farko shine halarci a gurin wannan mutumin da yake so ya san shi.
Na'am. Mhm.
Wani lokaci la ba shi ba ne, sura ɗin wannan abin ce a halarci a gurin wannan mutumin.
Mhm.
Kaga tsakanin wannan mutumin da wannan abin da yake so ya sani, surar ta shiga tsakiya.
Wannan sura ita take tsakiya tsakanin. Mhm. Mhm.
Irin wannan ilimi ɗin sukan kira shi da ilimi husuli, wanda a ɗabi'a ɗin ilmomin da ɗan adam yake samu a wannan duniya ɗin mafi yawa a rayuwar ɗan adam zaka ga cewa ilimi ne husuli, ilimi ne da akwai wasiɗa A tsakani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba wai yana sanin abin da yake sani ba ne kai tsaye ba tare da wasiɗar wani abu ba.
Sosai. Kai tsaye sosai. Na'am.
Zan zo in yi ƙarin bayani ta hanyar misalsalai sai ya zama cewa na iya fitar da me nake so in ce.
Mhm. Mhm.
Waɗannan wasiɗoɗin wani lokaci sukan yi yawa, wani lokaci kuma zai zama mabambanta ne, wani lokaci kuma zai iya yiwuwa ya zama ba su yi yawa ba, amma dai akwai wasiɗa.
Mhm. Na'am. Mhm.
Bari mu buga misali, Malam Mustapha.
Na'am, akramakallah.
Aga akwai abubuwan da suke kallonsa ake yi da ido.
Sosai.
Lokacin da mutum yake so ya samu ilimi a kansu,
Na'am.
idan ilimi husuli ne wanda akwai wasiɗa, kaga yana da buƙatar amfani da gani, idanun shi na gani.
Idanuwan shi ganin su sosai. Mhm.
Wannan idanun me suke yi mishi in suka ga abu? Za su ɗauko mishi sura ɗin wannan abin, sai su halarto ma da nafsu da zuciyar shi wannan abin.
Suran shi, na'am. Mhm. Sosai.
Lokacin da ido ya ɗauko wannan hoto ɗin, yanzu mutum zai ce wancan abin launin shi kaza ne, tsayin shi kaza ne, faɗin shi kaza ne, zurfin shi kaza ne.
Wannan. Mhm, mhm. Na'am. Kaza ne. Sosai. Kaza ne sosai. Mhm, mhm.
Ta yaya ya gane asalin wannan abin ne a cikin zuciyar shi halarce ko hoton shi ne?
Na'am, hoton shi ne.
Hoton shi ne.
Na'am.
Wannan kaga abin da yake da alaka da menene? Gani.
Gani sosai.
Wani lokaci zai zama la nau'in ilimin da ya samu na wannan abin nau'in ilimi ne da ba ta hanyar gani ake samun shi ba.
Mhm.
Yanzu yana da buƙatar wani kayan aiki da ba gani na ido ba.
Ba gani ba ne sosai. Na'am.
Kamar abin da ake ji da menene? Kunne.
Na'am.
Kila sauti ne.
Mhm.
Wannan kunne ɗin shine abin da ta hanyar abin ganjin kunne, ta hanyar kunne zai ɗauko mishi wannan sauti ɗin.
Mhm. Sosai.
Wani lokaci ya ce wannan sauti ɗin yanda aka lankwasa shi ya yi daɗi, wannan lokacin ya kila ya dace da harkar murna, wannan ya dace da kila harkar kuka, wannan kuma madaidaici ne, ba murna ba ba kuka ba.
Sosai. Mhm. Mhm.
Wannan ta wace hanya? Ta hanya ɗin kai tsaye yanzu a kunnen shi yana ɗauko mishi wannan sauti ɗin.
Hanyar jin shi, na'am. Sautin. Mhm.
Wani lokaci zai yi la ba wani abu ba ne da yake buƙatar a yi amfani da abubuwan da ɗan adam yake ji da su guda biyar ba: taɓawa, gani, shaƙa, ɗanɗanawa da ji da kuma gani.
Na'am, shaƙa. Na'am. Mhm. Na'am, gani kuma sosai.
La ba yana da buƙatar wani nau'i na kayan aiki kafin mutum ya iya sanin wannan abin.
Mhm.
Kamar abin da muƙaddara mu ce ƙwaƙwalwa a dunkule take.
Sosai.
Kaga ƙwaƙwalwa ita ce mafi yawan ilmomin da yanzu ake bahasi akai, zaka ga ilmomi ne na menene?
Na'am, ƙwaƙwalwa ce, na'am.
Ƙwaƙwalwa. Ƙwaƙwalwa ce za ta zo ta ce Zaidun mutum ne,
Mhm.
duk wanda yake mutum zai mutu.
Zai mutu sosai.
Yanzu ƙwaƙwalwa za ta ɗauki natija lalle Zaidu zai mutu. Wannan kaga ƙwaƙwalwa ta samu ilimin Zaidu za a wayi gari wata rana babu Zaidu.
Na'am. Wata rana zai mutu sosai.
Malam Mustapha, duk cikin ilmomin nan gabaki ɗaya ilimi ne husuli.
Mhm.
Duk cikarsu ilimi ne da wasiɗa ɗin wani abu.
Na'am, sosai.
Amma saɓanin ilimi na farko, shi ilimi na farko baya buƙatar waɗannan wasiɗoɗi ɗin.
Mhm. Mhm.
Me yasa? Saboda asalin abin da ake so a sani shi yake halarto ma wanda yake so ya san shi ko kuma wanda ya san shi, ta yanda da ilimin ya zama sha'ani daga cikin sha'anin mai ilimi ɗin.
Ilimin asalin abun ne sosai. Mhm, mhm. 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 Sosai.
Sun haɗe da mai ilimi ɗin ta yanda ba za ka iya rabawa ba tsakanin mai ilimin da ilimin ba.
Na'am, da kuma shi ilimin sosai.
Saɓanin waɗannan misalsalan da na buga, za ka iya bambantawa tsakanin kiɗan da mutum ya ji da asalin mutum.
Sosai. Da kuma kun mutum sosai sosai.
Za ka iya bambantawa tsakanin surar hoton da mutum ya gani da asalin mutum.
Da kuma na'am.
Za ka iya bambantawa tsakanin natija ta ilimi da mutum ya ɗauka da asalin mutum.
Da kuma shi mutumin sosai.
Wannan wani abu ne da za ka iya bambantawa a taƙaice.
Mhm, mhm, mhm.
Wannan ina yi ƙoƙari ne saboda ya zama na kusanto. Amma na farko la shi yana halartowa ne, asalin abin yake halartowa a gurin wanda yake so ya san shi.
Mhm. Sosai. Na'am.
Wannan ta hanyar buga misali zai yi sauƙi mu kusanto da cewa lalle ɗan adam ilimi biyu yake da shi.
Sosai.
Misalin ilimi na farko da na faɗa, misalin ilimi na biyu da na faɗa, ilimi husuli, wani abu ne da kowa ya bayyana a gurin shi.
Mhm. Sosai.
Yanzu ilimi huduri, misalin shi
Mhm.
daga ciki akwai yunwa.
Na'am.
Lokacin da mutum yake jin yunwa, wannan ababin misali, Yana daga cikin ilimi huduri. Lokacin da mutum yake jin yunwa, yanzu ba surar yunwa ce a kwakwalwar shi ba, la, asalin yunwa ce a ita kanta da kanta, ita ce halarta a gurin shi.
Na'am. Ita ce, ita ce. Ita za ta iso da kanta, na'am. Ba ta bi ɗan wani ɗan aike wani wane ne.
La, ba ta buƙatar yanzu bari ya yi amfani da gani ya gano yanzu bari in leƙa wai ina ganin yunwa ko ba na ganin ta.
Na'am.
Kunne na ina jin yunwa ko ba na ji, hanci na zan shinshina yunwa ko ba na jin yunwa.
Musamman ma da ake cewa ana ji sosai. Mhm.
Yanzu akwai buƙatar in ce na yi awa ɗaya ban ci abinci ba, duk wanda ya awa ɗaya bai ci abinci ba zai ji yunwa. Natija yanzu ina jin yunwa, ba wanda yake haka.
Mhm, mhm.
Lokacin da yunwa ta zo da kanta take halartowa, ba ta buƙatar menene?
Ba ta sosai.
Wasita. Malam Mustapha, kishirwa.
Na'am.
Lokacin da mutum yake jin kishirwa, yanzu hoton kishirwa ne a gurin shi? La la la.
La.
Asalin kishi din ne halarci a gurin shi.
Shi ne zai zo sosai.
Farin ciki. Lokacin da mutum yake farin ciki, hoton farin ciki ne ko sautin wani abu ne yake zo mishi da farin ciki?
Mhm. La.
Lala.
Mm-mm.
Ko ƙanshin farin ciki yake ji ko ɗanɗanon shi yake ji?
Mhm.
La, sai ga farin ciki yana cikin menene? Farin ciki.
Sosai.
Malam Mustapha, soyayya.
Mhm.
Lokacin da mutum yake soyayya, hoton soyayya ce a zuciyar shi?
La.
Lalala, asalin so ɗin ne.
So ne yake halarta mishi.
Bai da buƙatar wani abu gurin ya gano cewa eh, yanzu wallahi ina shakka tsakanin wani soyayya nake ko yunwa nake ji. Ba wanda yake wannan.
Na bai cakuɗa sosai.
Yunwa daban, soyayya daban. Me yasa? Saboda asalin so ɗin ne halarta a zuciyar shi, ko kuma asalin yunwa ce a cikin zuciyar shi.
Mhm. Sosai.
Wannan ƙiyayya, a tsoro, aminci, waɗannan wasu abubuwa ne da suna daga cikin nau'ukan ilimi huduri.
Mhm.
Wanda muka kalli rayuwarmu, wannan yana nuna cewa ilimi guda biyu muke da shi.
Mhm. Na'am.
Akwai ilimin da yana da buƙatar wasiɗa, yana da buƙatar gada kafin mu same shi.
Mhm.
Akwai ilimin da wannan ilimin kai tsaye ke halartowa a gurinmu.
Na'am.
Malam Mustapha, bayan wannan muƙaddimar ta bayyana, illa kawai shi ilimi huduri duk lokacin da ya zo, to daga cikin abin da yake bambanta shi da husuli, ko kuma daga cikin abin da yake ɗamfare da wannan misalsalan, ilimi huduri yana zuwa da tasirin shi ne kai tsaye yake zuwa, kuma kai tsaye tasirin shi yake bayyana.
Na'am. Mhm. Sosai. Sosai. Yake bayyana sosai.
Lokacin da mutum ya ji yunwa, kai tsaye menene za su kama.
Gaɓoɓin shi za su fara sosai.
Lokacin da ya ji tsoro,
Gaɓoɓin shi ma za su fara.
a aikace kawai za ka gan shi. Misali, kaga irin wannan abubuwan dariyan da ake yi, ana kaddara cewa ga kidnapper sun zo guraren da ya zama akwai su, kawai za ka ga mutum kawai ya ɗauki menene takalman shi ko ya aje su, malam, ya menene, ya gudu.
Na'am. Za ka ga huska ya sosai. Sosai.
Lokacin da so ya kama shi, kai tsaye kawai tasirin so ɗin menene zai fara bayyana.
Zai bayyana sosai.
Malam Mustapha, menene bambanci tsakanin ilimi huduri da ilimi husuli?
Na'am.
Annan muna da buƙatar mu san meye bambancin tsakanin wannan ilimin da babu wasiɗa, babu gada, kai tsaye yake bayyana, da kuma wanda akwai buƙatar gada da wasiɗa.
Mhm. Sosai.
Bambanci na farko, Malam Mustapha, ilimi huduri ba a kuskure a kan shi,
Na'am.
amma ilimi husuli mutum zai iya kuskure.
Ana iya kuskurewa.
Bayan da za a yi mutum soyayya ta kama shi, ya zo ya ce wallahi ban sani ba, soyayya nake yi ko yunwa nake ji.
Ko shi ne, na'am.
Kaga wani abu ne da la baya kuskure. Me yasa ba za a yi kuskure ba? Saboda yanzu asalin so din ne halarci a gurin shi.
Sosai, sosai.
Madamar asalin so din yana halarci a zuciyar shi, ba inda za a iya kuskure mishi.
Mhm.
Amma saɓanin ilimi husuli, ilimi husuli za a iya kuskure.
Na'am.
Yanzu na gani, in ya zama ganin ya ɗauko ba daidai ba, zai zama ilimin da mutum ya samu kuskure ne.
Mhm. Sosai.
Babban misali, mutum yana tafiya zai rinka ganin kama akwai ruwa nan gaba.
Sosai, ƙawalwalniya.
Kaga zai rinka kamar cewa ai nan gaba akwai ruwa.
Mhm.
Yanzu idanun shi me ya ɗauko mishi? Hoton ruwa ya ɗauko mishi.
Mm.
Amma lokacin da ya je gurin zai gano ashe wallahi ilimi na kuskure ne, ba ruwa ba ne.
Sosai, sosai.
Wannan kaga
Ilimin wannan da yake, na'am, an kuskure, na'am.
wannan husuli ana kuskure, ana samun tangarɗa a gabar da aka yi amfani da ita, ko a shimfiɗa ko a gadar da aka bi, to ilimin zai zama menene?
Mhm. Ya kuskure sosai.
Kuskure. Lokacin da mutum ya zo ya ce Zaidu doki ne, kuma duk doki yana da ƙarfi, saboda haka Zaidu yana da ƙarfi.
Mhm. Mhm.
Tun daga nan duk lokacin da ya bayyana Zaidu fa ba doki ba ne, mutum ne.
To wannan natijan da ya kai gare shi sosai, sosai, haka ne.
Wannan yana nuna ilimin shi ba daidai ba ne. Ya aka ya samu kuskure? Saboda tsakanin sanin Zaidu akwai gada, akwai wasiɗa, akwai wani abu da aka jera aka karɓi natija.
Mhm. Na'am.
Amma ilimi huduri ba a yin haka. Me yasa? Saboda asalin ilimi ɗin ne, asalin ilimin ne yake halarce a gurin mutum, kuma ya zama sha'ani daga sha'anin mutum ɗin.
Mhm. Mhm. Sosai.
Saboda haka bayan da za a iya kuskure,
Na'am.
bayan da za a iya kuskure gurin fahimtar wannan ilimi.
Mhm.
Saboda haka ilimi husuli ana kuskure, yana karɓar kuskure, amma ilimi huduri baya karɓar kuskure.
Na'am.
Na biyu, ilimi husuli yana da buƙatar wata gaba daga cikin gaɓoɓi gurin sanin shi.
Mhm. Sosai.
Misali, abin da yake buƙatar gani, bayan da za a yi wani ya zo ya ce muna na san kyawun wancan abin yana da kyau, kalar shi ja ce,
Mhm. Mhm. Na'am.
amma ja mai ɗan kaza. A ce aka ka gano, ya ce ta kunne na.
To za a ce kai wannan anya ko.
Wannan wani ma zai ce da Allah ku ƙyale shi, bai da hankali, kawai ya haukace da Allah.
Sosai. Sai bai shanye maganin shi ba.
Wannan yana nuna cewa inda yana so ya san ilimin wani abu da ake gani, yana da buƙatar ya amfani da ido.
Ya sa idon shi ne sosai sosai.
Ya zo ya ce kai wannan kiɗan yana da kyau. A ce ya ake ka gano, ya ce baka ga yadda sautin shi yake kin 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 yana yi ba. A ce haba malam, ka haba malam, haba ba kunne ne zai iya gano yana da daɗi.
Ya ce kai. Sosan gaske.
So wannan kaga yana nuna cewa shi ilimi husuli yana da buƙatar wata gaba daga cikin gaɓoɓi domin a iya samun shi.
Mhm. Na'am.
Ilimi huduri, Malam Mustapha, shi bai da gaba.
Na'am.
Duk cikar gaɓoɓin suna ɗauka.
Mhm.
Wato kowanne daga cikin gaɓoɓin shi za su iya tabbatar mishi da cewa lallai akwai yunwa ɗin nan.
Mhm. Sosan gaske.
Lokacin da mutum yake jin so da ganin shi, ba zai ce yanzu na gano ina soyayya ba saboda idanuna sun ga so ba. Lala, kunnuwan shi sun ji soyayya, ya ɗanɗana ko ya lasa ko ya taɓa.
Sosai. Na'am.
La, wannan gaɓoɓin nashi za ka ga wannan so ɗin bai keɓanta da menene wata gaba ban da wata gaba ba.
Bai sosan gaske. Mhm.
Na uku, Malam Mustapha, tasiri na ilimi huduri kaɗa'an matuƙar ya auku dole ya ba da tasirin shi.
Na'am. Na'am.
So na shiga, dole mutum kawai zai tsinci kanshi yana ganin shi yana ta karkata.
Na'am.
Tasirin so ɗin zai zama cewa menene ya bayyana.
Zai bayyana sosan gaske.
Wannan yasa ko da bai gaya ma mutane ba, ana ganin yayi wani abu, za a ce kai wani amma ina ganin wala yana son wannan abun.
Mhm. Sosai.
Me yasa? Ai ba faɗa yi ba.
So, amma dai yanda ya muhimmantar da.
Amma aikace yanda ya zabura zuwa ga wannan abin yana nuna cewa menene yana son shi.
Mhm. Yana son shi sosai.
Tsoro a bayyane yake.
Mhm.
So amma ilimi husuli la, tasirin shi bai zama lalle lalle ya bayyana ba.
Mhm.
Babban misali, ba wani ɗan adam da yake rayuwa a duniyan nan ya yarda akwai Allah ko bai yarda ba, ya yarda da addini ko bai yarda da addini ba, face ya yarda cewa menene ɗan adam zai bar duniyan nan, mutum zai mutu.
Sosan gaske. Sosai.
Amma in ka kalli aikin ɗan adam, za ka ga yana aiki ne kamar bai fasan za a mutu a duniyan nan ba.
Mhm.
Me yasa? Saboda sanin shi da za a mutu a duniya sani ne husuli.
Na'am.
Shi kuma husuli tsakanin ilimi da tasirin shi za a iya samun fasila.
Na'am. Za a samu fasila, za a samu, na'am.
Wani ma lokaci zai iya gafala da shi, wani lokaci ma zai manta da akwai wani abu sunanta mutuwa, sai an mutu ce sai ya dawo.
Sosai, yana iya manta shi gaba ɗaya sosan sosai.
Amma ya san za a mutu, ba wani dan adam ɗin da bai san za a mutu ba.
Na'am. Mhm.
Amma za ka ga tasirin da za a mutu yake bayarwa, cewa wannan yana nuna fa to in akwai wani gida a can ka yi mishi shiri, ka wa mutuwan nan shiri, wata rana fa ba kai ba ne.
Na'am.
Za ka ga a rayuwar ɗan adam babu wannan lissafi ɗin, yana mantawa ma wani lokaci da mutuwa.
Na'am. Na'am. Mhm.
Wannan kuma hadda ma'abuta addini.
Sosan gaske.
Akwai wani malamin mu, Allah ya ji kanshi, yake cewa ba wani mutumin da baya lissafin mutuwa a rayuwar shi irin ɗalibin addini.
Mhm.
Yace kun san me yasa?
Mhm.
Yace ka lura lokacin da ka zo hauza karatu zaka ce yanzu kana muqaddimat.
Sosai. So kake sai ka yi kaza.
Saboda haka yanzu muqaddimat kake yi, in ka gama zaka je sadahi na biyu.
Za ka yi kaza.
In ka je sadahi na biyu zaka je na uku.
Na'am.
In ka je na uku lissafin ɗalibi kullum shine yanzu a lissafin shi ba zai mutu fa.
Na'am.
Kullum yana lissafa cewa menene yawa, kawai shi ƙoƙarin shi yanzu da hannun shi zai zama ayatullah malam.
Na'am, sai ya kai marhala kaza. Sai sosai.
Saboda haka ba zai lissafa ba to akala gafarta mala akwai ba mutuwa ba.
Kafin haka kai ayatul fa mutuwa fa.
Wannan lissafin da kake yi shekara nawa kake lissafi?
Sosai.
Akwai mutuwa. To.
To amma za ka ga a lissafin shi ba wani abu sunan shi.
Gaskiya bai ɗalibi bai cika lissafo da ita ba.
La la la, ya manta da ita malam. Kaga shine wanda ya fi kowa ko ta'amuli da ayoyin Alkur'ani, hadisi, amma ba lissafin mutuwa ta cikin kwakwalwar shi.
Ani da hadisai sosai na
To wannan balantana sauran al'ummar da su suna da buƙatar ɗalibin ya zo ya yi musu wa'azi. To me nake so in faɗa, za ka ga cewa wani abu ne da kowa ya sani, amma da ya zama sanin ilimi husuli ne, ɗan adam yakan gafala.
sosan gaske. Mhm. Mhm. Na'am. Sosan gaske.
Amma saɓanin ilimi huzuri, cewa ba a gafala da shi.
Mhm.
Me yasa? Saboda shi yana bayyana asalin abin, kawai mutum zai tashi zuwa ga menene? Aiki.
Sosai.
Yanzu mutum sanin mutum da kanshi a ilimi huduri ne.
Sosai.
Nufin da mutum yake yi na aiki ilimi huduri ne.
Sosan gaske.
Ba inda za a yi mutum ya ga kamar yanzu in zo in wannan program ɗin, ina wannan bayanin, sai a gama in ce amma fa ni ban ma san fa na yi nufin yin wannan program ɗin ba.
Kaga bai
Ba wani mai hankali da zai faɗi, saboda nufi ɗin ba wani abu ba ne da zan iya gafala daga gare shi ba.
ba a monta shi.
La la la, me yasa yanzu nake yi? Na faɗa ko ban faɗa ba, na yi nufin yin shi ne, shi yasa ya zama cewa tasiri ɗin yana bayyana.
Ya bayyana sosai.
So amma yanzu a ce na gafala da na yi nufin zan yi wannan program, wani abu ne da a duniyar hankali ba zai saukar ba.
Na'am.
Malam Mustapha, a dunkule mu taƙaita iyaye zuwa nan cewa muna da ilimi huduri, sannan muna da ilimi husuli.
Mhm. Na'am. Na'am.
Wahayi da Jibril alaihi salam yake kawo ma Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam wani irin nau'i ne?
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Mhm.
Kafin mu je ya zuwa ga can, ilimi huduri yana da akwai lokacin da yana da ƙarfi, akwai lokacin da kuma yana da
Sosai. Mhm.
bai da ƙarfi sosai, yana da rauni, kamar soyayya ko yunwa.
Na'am. Sosai. Sosai.
Wani lokaci zaka ji wani ya ce matsananciyar yunwa yake ji, wani lokaci kuma zaka ga yunwa menene ba matsananciya ba ce, amma yana jin yunwa.
Mhm. Sosai. Eh, ina dai jin yunwa sosai sosai.
So wani lokaci zaka ga ɗan so ne, wani lokaci kuma son menene lala ya kamu.
Na'am. Sosai.
To wannan ba muna cewa wai ilimi huduri ba irin waɗannan abubuwan ba su da shidda, ba su da da'af ba.
Da'af, na'am.
Lala, suna da shidda, suna da da'af, suna da ƙarfi, suna da rauni.
Suna da da'af sosai. Sosai.
Yawa. To bayan wannan ya bayyana, Malam Mustapha, wahayi da Jibril alaihi salam yake saukan ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wani irin ilimi ne yake kawo mishi?
Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Na'am.
Yana kawo mishi ilimi huduri ne ko kuma husuli?
Ko kuma suli, na'am.
Wanda in muka kalli ayoyin Alkur'ani, ban san ko za mu je hutu ba malam, insha Allah.
Eh, to kafin mu shiga ayoyi mu je hutu, muka dawo sai mu abin nan. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasin daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makala kuna ƙoƙarin ku maida muna bahasin cikin ayoyi sai muka je hutu. Bismillah ku malam.
Yawa, to Malam Mustapha, bayan wannan muƙaddimar da na yi, muka kalli ayoyin Alkur'ani za mu ga cewa nau'in ilimin da wahayi da Jibril alaihi salam yake saukar ma uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba nau'in ilimi na biyu ba ne wanda yake yana da buƙatar wasiɗa ba.
Na'am. Na'am. Salam. Mhm. Mutanen wasiɗa, na'am.
La, asalin wahayin ne yake halarci a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Yake halarci sosai. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Mu kalli wannan aya, yake cewa qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu, a haska muna, nazzalahu ala qalbika bi idhnillah musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin.
Fa innahu ala qalbika lima bayna yadayhi wa bushra lil mu'minin.
Jibril alaihi salam in ya zo, a ina yake saukar da wahayi din? A zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ba a kan kunnuwan shi ba.
Lala, ba a kunnuwan shi ba, ba a idanun shi ba.
Mhm, mhm.
Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ka gaya musu me ƙiyayya da Jibril, shi yana ƙiyayya da wani haƙiƙa ne, da wata halitta ne da bai san me take ya take ba.
Sosai.
A ina yake saukar da wahayin ya zo?
Mhm.
Ya ce fa innahu nazzalahu ala qalbika, a zuciyarka yake saukar da wahayin.
Mhm. Mhm.
A gurin manzon Allah ya karɓi wahayi yana da buƙatar ganin ido, yana da buƙatar jin kunne, yana da buƙatar taɓawa, yana da buƙatar ɗanɗano.
La, bai buƙatan gani. Bai da buƙatan shi. Bai buƙata.
Lala, kai tsaye asalin wahayin ne ya sauka ga zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, babu wasita a ciki.
Mhm. Mhm. Yake halarci gare shi sosai. Mhm.
Wannan aya Alƙur'anin tana nuna mana cewa nau'in Ilimi da Jibrilu yake saukar ma da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ilimi ba ne husuli ba, ilimi ne.
Yake saukar, na'am. Alaihi wa alihi. Na'am. Huduri. Na'am.
Saboda haka Jibril alaihi salam yana saukar da wannan, yana halartu da asalin saƙon da ilimin ne a zuciyar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan ayat tana mana ishara da nuni da cewa nau'in ilimin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake da shi nau'in ilimi ne huduri.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sosai.
Saboda haka duk waɗannan abubuwan da muka faɗa na ilimi huduri ba a kuskure, da ba a tasirin shi, yana nan, baya buƙatar wata gaba banda wata. Duka za mu zo mu ɗabbaka shi akan wannan ilimin da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam yake da shi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan ayat ta gaba yake cewa nazala bihi ruhul aminu ala qalbika litakuna minal munzirin.
Na'am. Litakuna minal munzir.
Wannan shi ma Allah yana faɗa ruhul amin ya sauko da shi ne ala qalbika, a zuciyarka, litakuna minal munzirin.
Sosai.
Wannan yana nuna mana cewa ilimin da Jibril alaihi salam Allah yake bashi a matsayin ɗan saƙo ya kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ilimi ne da yake halarto mishi da asalin ilimi ɗin.
Alaihi salam, na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Sosai.
Ba wani abu ba ne da zai zo ya ce mai kila ana so a yi amfani da kunne, to zan rinka faɗa kana ji ba, ce to faɗa in ji, za ka ce kaza.
Sosai. Na'am. Sosai.
Ko kuma wani abu ne da ana so a yi amfani da gani, kaga yanda yake kalla shi da kyau, ka gan shi, kar ka yi kuskure gurin ganin shi.
Kalla sosai. Sa na'am, maido hankalinka sosai.
La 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 malam, la la.
Na'am, sosai.
Asalin ilimin ne da abin da ake so ya gani, asalin wannan abin ake halarto mishi a zuciyar shi.
Yake.
Bai da buƙatar wannan kunne, hannu, menene gurin ya ji shi, la, a zuciyar shi ake saukan mishi da shi.
Sosan gaske.
Malam Mustapha, bayan wannan ya bayyana, yanzu mu zo mu kalli Alƙur'ani, cewa abubuwan da Jibril alaihi salam yake kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana zo mishi da sabon al'amari ne da bai sani ba, ko kuma la, ya san abin da yake kawo mishi.
Akramakallah. Alaihi salam. Na'am. Dama ya san shi sosan gaske.
A taimaka haska mana waɗannan ayoyi. Yake cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana.
Na'am. Wa Qur'an. Fattabi Qur'an. Bayana.
Malam Mustapha, a bayanin waɗannan ayoyin malamai sun kai ruwa rana.
An yi gabas da yamma.
An kai ruwa rana cewa waɗannan ayoyin me suke nufi. Wasu suka je suka ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana jin tsoron ya manta saƙon da Jibril alaihi salam ya zo mishi.
Na'am.
Wannan za mu tambaye su wani saƙo kuke jin ya tsora, yake jin tsoron ya manta.
Na'am.
Wannan wahayin da Jibrilu yake saukar mishi, idan shi kuke nufi, alhaƙu wal insafu, kun kuskure.
Na'am. Sosai.
Saboda ba nau'in ilimi ba ne da ake mantawa ba.
Irin wanda ake mantawa sosai.
Nau'in ilimi ne da halarce yake a gurin mutum, ba magana ya manta da shi.
Sosai.
Saboda haka ku zo ku ce mana la tuharrik bihi lisanaka, wai yana nufin manzon Allah yana jin tsoron ya manta abin da Jibrilu alaihi salam yake gaya mishi, wannan yasa yake gaggawa.
Na'am.
Sai mu ce wallahi ba ku gane abin da Jibrilu alaihi salam yake zo mishi da shi ba.
Sosai.
Saboda Jibrilu yana zo mishi da shi ne ala qalbihi, ala qalbika.
Da ilimi ne wanda sosai. Haka Allah ya ambata.
Haka Allah ya ce ilimi ne huduri ba husuli ba ne, ilimi huduri ba a mantawa.
Sosai.
Bayan da za a yi mutum ya zo da matsananciyar yunwa, wai ya ce ya manta da yunwa yana tsammanin soyayya yake yi.
Na'am.
Bayan da za a iya manta da ita. Automatically ma, automatikiyan zai samu kanshi menene, yana ƙoƙarin ɗauke ma kanshi yunwa.
Wannan yunwan sosai.
Ana magana wani lokaci ma baya jin mutane, sai ya gama cin abinci ya ce me aka ce, sai a ce ai baka ji ba, ya ce haba ina cikin wannan yunwan zan ji ka.
Sannan ni gaskiya.
Wannan nau'in ilimin da Jibril yake saukar ma manzon Allah ilimi huduri ne, baya karɓar kuskure.
Sosan gaske.
Baya karɓar kuskure. Saboda haka ku zo ku ce muna la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, wai yana gaggawa ne ya manta da shi. Wannan alhaqu wal insafu kuskure ne.
Bai da wani alaka da wannan ayar, saboda ba nau'in ilimi ba ne da za a manta.
Irin wanda ake mantawa sosai.
Wannan muka samu malaman da suka yi dakka za su ce eh, wani abin da kuke faɗa haka ne, amma abubuwa guda biyu ne ba ɗaya ba.
Mhm, mhm. Sosai.
Akwai wahayin da Jibril alaihi salam yake saukarwa a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan qat'an ilimi huduri ne, baya karɓar kuskure, baya karɓar mantuwa da abin da ya kamata haka.
Mhm. Na'am.
Kuma automatikiyan tasirin shi zai bayyana.
Zai bayyana sosai.
Amma akwai kuma saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake isarwa, wanda kaga bayan ilimin ya gama zuwa akwai buƙatar manzon Allah ya amfani da wata gaba daga cikin gaɓoɓin shi, bakin shi, gurin isar da menene wannan abin da Jibril alaihi salam ya isar mishi.
Alaihi wa alihi. Sosai. Mhm. Wannan saƙon sosai. Mhm.
Yanzu gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake jin tsoron kar a samu kuskure shine wannan hanya ta biyu.
Alaihi wa alihi. Na'am.
Ba wai tsakanin Jibril alaihi salam da manzon Allah ba, la, wannan ilimi huduri ne, tsakanin Jibril alaihi salam da mutane.
Na'am. Na'am. Sosai.
Wannan shi kuma lokacin mutum yana jin yunwa, amma yanzu in zai ba da labarin yunwa shi yana da buƙatar wannan ilimi huduri ɗin ya mai da shi ilimi husuli, saboda ya halarto mu da mutane ya ba su labarin cewa yanzu ina jin yunwa, nau'in yunwa ta matsananciya ce.
Sosai. Sosai. Cewa ya ce ko kuma a'a bata, na'am, matsakaiciya.
Yawa wannan kaga shi yanzu lokacin da zai ba mutane ba wai asalin yunwa ba kamar yadda take halarci a gurin shi zai ba mutane ba, la zai zo yanzu zai ba da labarin yanayin yunwar da yake ji ne, wanda su kuma waɗanda za su karɓa ilimi husuli zai shigo a ciki.
Ba shi ita yake ba da labari ba sosai. Mhm. Mhm, mhm. Na'am.
Saboda haka la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, abin da manzon Allah yake jin tsoro kar ya zama yadda Jibril alaihi salam ya bashi ba haka ya isar mu da mutane ba.
Na'am.
Shi tsakanin shi da Jibril ba tsoron yayi kuskure, amma tsakanin shi da mutane za a iya samun wannan kuskure.
Na'am. Sosai. Da isan ma mutane sosai sosai. Na'am.
Sai mu ce idan wannan ne insafi bai dace da wannan aya alkur'anin ba,
Ita ma mushkilan bata warware ba sosai.
bata warware ba. Me yasa bai warware ba? Mu ce yanzu dan Allah dan Annabi zo ka kalli kanka.
Mhm.
Lokacin da yanzu mutum ya kira ka yana baka nambar waya, yana faɗan nambar ne kake ta gaggawar ka faɗa a rubuta ma namba ɗin, ko kana jiran shi ne in ya kai wata gaba ya tsaya sannan ka faɗa a rubuta?
Mhm. Mhm. Sannan ka maimaita sosai. Mhm.
Wane ne? Lokacin da ya zo ya ce 089, kawai yana cewa 0 za ka ce 0 8 8 9 9 ana yi, ko kuma la kana jira ne ya ɗan ko da kalma uku ce ya faɗa, bayan ya kai matsaya sannan ka fara faɗi ana rubutawa.
Mhm. La, jira kake sai ya faɗi. Na'am.
Wanne ne daga ciki?
Na'am.
Wannan zaka ga na farko ne.
Mhm.
Wa illa ko in ya zama kana faɗa yana faɗa kana gaggawa, wannan yana nuna cewa ka kuskure gurin karɓar namba ɗin ya fi komai sauƙi.
Ya fi komai sauƙi sosan gaske. Saboda ai baka jira ka ji me ya faɗi ba.
Baka jira ya gama me yake faɗa ba, yana cikin faɗi kake gaggawa kana karɓa.
Sosan gaske. Sosai.
Wannan idan uban tafiya alkhatam kuka sawwara mana shi cewa wai yana jin yayi tsoron kuskure ne gurin sanar da mutane, wannan yasa Jibril yana saukar mishi a zuciyar shi yana faɗa.
Mhm.
Wannan kuna sauke muƙami da kimar uban tafiya, kuna cewa yana wani aiki da mu kanmu yanzu a wannan duniyar ba ma yin haka.
Ba mu yarda da irin wannan aikin ba.
Ƙaramin yaro ne ana faɗa yana gaggawa yana maimaitawa.
Sosai.
Yaushe Jibril alaihi salam ya zo ma manzon Allah? Ya shekara 40.
Sosai. Bayan ya hankalin shi ya cika.
To wannan in ya zama tsoro yake, wannan suna ce mana manzan Allah yana wani aiki da ya saba ma abin da yake so ya ci mana hadafin shi.
Mhm.
Baya so ya manta, amma yanzu yana wani aiki da wannan aikin da yake shi zai janyo ya manta.
Na'am, shi zai zama sanadiyyar mantuwan.
Wannan shi ma bai dace da sha'anin uban tafiya ba alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, ko mu ce bai dace ga mutumin da yake na da hankali ba.
Sallallahu alaihi wa
Mutumin da yake so ya isar da abu da kyau yakan tsaya ya saurare shi ne.
Ya natsu ne. Mhm.
Bayan an faɗa an kai ga matsaya an tsaya, shi kuma sai ya faɗa ya ce a rubuta mishi, misali in rubutawa za a yi.
Sosai.
Saboda haka wannan ihtimalin wanda wani lokaci za ka je ka tarar da wannan ma bayanin da na yi, mafi yawan malaman nan ba su yi wannan bayanin ba. Kawai za su ce ba yana jin tsoron ya manta.
Mhm.
Me yake jin tsoron ya manta? Tsakanin shi da Jibril ko tsakanin shi da mutane?
Shikenan. Ko kuma tsakanin shi da mutane. Na'am.
Tsakanin shi da Jibril ne ba zai yi manta ba saboda ilimin khuturi ne, asalin abin ne halarci a gurin shi.
Sosai.
Tsakanin shi da mutane ne bai da buƙatar ya yi gaggawa, hankali na hukunta ya tsaya ya natsu.
Ya jira ya saurara sosai.
Bayan an gama Sannan ya ce a rubuta, in rubutawa za a yi.
Na'am.
Yanzu me la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi?
Mhm.
Wani aya din me take so ta ce muna?
Mhm.
Saƙon da Jibrilu yake kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba sabo ba ne.
Sosai. Wani abu ne dama sananne.
Wani abu ne da shi manzon Allah ya sani.
Sosai.
Kuma ka lura, kana fara faɗar abin da mutum ya sani, kana faɗa zai zan rinƙa bin ka yana menene?
Yana maimaitawa.
Yanzu kamar aya alƙur'anin da nake karanta, ina ɗaukowa kafin in ƙarasa, Malam Mustapha ka riga ni.
Sosai a karmakalla.
Me yasa kake yin haka?
So, dama sura tana ta
Saboda ka san ayar da nake so in faɗa. Amma da za mu ƙaddara ba ka san ayar ba, bayan da za a yi ina kamawa wai ka bi ni mu tafi tare, Malam Mustapha, ba zai yi ba.
dole jira zai yi sai na ji. Bai yiwa bai yi.
Me yasa manzon Allah la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi? Allah yana so ya ce muna mun san ka san abin da Jibril zai kawo maka, amma ka jira.
Na'am. Amma dai jira. Mm.
Ba ma so kai irin yanda ɗabi'ar ɗan adam take.
Na'am.
In ya san abu ana farawa zai cafke ya tafi.
Mm.
La, kai ba ma so kai haka.
Na'am.
Me yasa?
Mm.
Saboda kai uswatun hasana ne.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Lokacin da ya zama Jibril, manzon Allah ba fa yayi ba ne ba. La la la. Nan ba manzon Allah yana motsawa.
Ba shi na yi ba ne.
La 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 tuharrik bihi lisanaka lita'jal.
Mm.
Ana ce ma manzon Allah mun san ka san abin da zai karanta, amma kar ka yi yanda ɗan adam yake yi.
Ibtida'an karkayi. Mm. Na'am.
Wanda ana fara maganar abin da ya sani kawai zai karɓa.
Na'am.
Me yasa ba ma so ka yi? Saboda muna so ka zama abin koyi ga ɗan adam ɗin.
Na'am.
Ɗan adam in ya san abu ana farawa yake carab ya karɓi.
Na'am.
Mu kuma muna so ka zama abin koyi cewa ɗan adam ya ɗauki darasi daga gare ka.
Na'am. Na'am.
Ana saukar ma abin da ka sani, amma saboda girmamawa ga mai saukarwa, ga abokin maganar ka, sai ka jira shi sai ya ƙare sannan ka karɓi magana ɗin.
Na'am, to ka jira. Na'am, ga mai ba da wannan labari sosai. Na'am. Sosai.
Wannan la tuharrik bihi lisanaka, manzon Allah bai motsa ba.
Mm.
Allah yana so ya ce mai mun san ka sani, amma ɗabi'ar ɗan adam in ana faɗar abin da ya sani kawai zai cafke ya karɓa ya tafi.
Mhm. Ita ce kaza. Na'am. Na'am.
Ba ma so ka tafi a haka.
Mm. Mhm.
Me yasa? Saboda ka zama abin koyi ga ɗan adam. A ce kun ga lokacin da Jibril yake zuwa da saƙon da manzon Allah ya sani, amma manzon Allah ya jira Jibril ya kammala.
Sosan gaske. Mhm. Ya san da shi.
In ya kammala sannan manzon Allah ya isar.
Sosan gaske.
Inna alaina jam'ahu. Wannan tsakaninka da Jibrilu mun san ka san abin da zai faɗa, amma yanzu tsakaninka da mutane, inna alaina jam'ahu, mu ne wannan abin da Jibrilu ɗin ya kawo za mu tattara shi.
Mhm. Na'am. Mhm. Mhm.
Wa ƙur'anahu, mu karanta ma shi karantawar da ba zai yi ka yi kuskure ba a gurin naƙalta ma mutane ba.
Mm. Na'am, da haƙiƙanin saƙon shi.
Da haƙiƙanin shi a tsakaninka da Jibrilu asalin wahayin ne gabanka, ba magana kuskure.
Mhm. Sosai. Sosai.
Amma yanzu ina ne ɗan adam zai fara tsammanin ka yi kuskure a lokacin da kai zaka kawo mishi?
Sosai.
Allah yake cewa wannan aikin mu ne, mu za mu tattara abin da Jibrilu ya kawo yanda ya saukar ba da shi a zuciyarka, haka za mu baka inaya da taimako ka isar da shi kamar yadda ka karɓe shi.
Mhm. Mhm. Sosai.
Ba daɗi ba ƙari.
Ba ƙari sosai.
Fa idza qara'nahu.
Fattabi Qur'an.
Saboda haka yanzu tunda mun gaya ma na farko mun san ka sani, amma kar ka maimaita, kar ka cafke karatun.
Mhm. Mhm.
Sannan duk wani abu da ya faɗa za mu tattara shi mu kiyaye ma shi kamar yadda yake a lokacin da kake so ka isar ma mutane.
Sosai.
Yanzu me nauyinka? Sai Allah yake cewa fa idza qara'nahu.
Mhm.
Saboda haka yanzu in Jibrilu ya karanta ma bi karantawar shi.
Mhm. Mhm.
Thumma inna alaina bayana. Sannan mun san ka san bayanin, amma ba ma so ka yi bayanin ka.
Mm.
Shi kan shi bayanin muna so ka jira sai mun zo mun yi bayanin. Me yasa Allah? Saboda Allah ya ba al'umma garantin cewa duk abin da kuka ji manzon Allah ya faɗi nawa ne ba nashi ba.
Sosai.
Wannan yasa ba mu yarda ya karanta ba, kar a zo a ce ai nashi ne.
Mm.
Lala, akwai buƙatar ya tsaya sai an gama karantawa ya karanta, ba wai dan bai sani ba.
Sosai. Sosai.
Me yasa ba mu ce ya bayyana ba?
Saboda kar wasu su ce da gare shi ne.
Saboda kar wani ya zo ya ce bayanin nashi ne. La, akwai buƙatar har da bayanin Alƙur'anin ya zama mu muka bashi.
A ba shi garanti sosai.
Saboda al'ummar da ya isar masako su samu yaƙini cewa ba hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wannan al'amari.
Alaihi wa alihi wasallam. Mhm.
Dan Allah dan Annabi mu tsaya mu yi tadabburin Alƙur'ani.
Mhm.
Wannan maganar ta farko ta biyu da na faɗa ita ta dace da waɗannan ayoyin dan Allah ko ta farko.
To ka an hankali ba zai karɓi cewa
Wannan a hankalce an san cewa mutum yana motsa bakin shi ne a lokacin da ya san abin da ake.
sosan gaske.
Ba baka san abu ba ana ƙoƙarin gaya ma wai kana ƙoƙarin ka cafke ba, wannan sai ƙaramin yaro alhaqu wal insafu.
Sosai. Shi zai sa kuma ya maimaita ma ba daidai ba.
Shi sai maimaita ba daidai ba ko ya riƙe menene ba daidai ba. Malam Mustapha, bayan natija ta kai cewa insafi tadabburi da duk waɗannan iskalat ɗin da malamai suke ta yi, alhaqu wal insafu tadabburi a alqur'ani yana nuna la tuharrik bihi lisanaka.
Lisanaka.
Allah yana ce mishi mun san ka sani, amma wannan ɗabi'a ɗin ta mutum na in ya san abu ana faɗa yake karɓawa, ba ma buƙatar ka yi ta.
Na'am.
Ba wai manzan Allah ya yi ba ne, ana gaya mai kar ya yi.
Kar yayi.
Malam Mustapha, daga nan malaman suka zo suka fara bahasi. Me bambanci tsakanin wanda Jibrilu yake zo ma manzan Allah da wanda manzan Allah ya sani?
Da kuma wanda ke
Akwai bambanci ko babu? Mahanga ta farko suka ce wallahi ba bambanci. Waɗannan ayoyin dai da Jibrilu yake gaya ma manzan Allah, manzan Allah ya san su fa.
Sosai.
Me aikin Jibrilu? Suka ce aikin Jibrilu shine kawai ya gaya mai wace aya ake so a karanta yanzu, zuwa ina ake so a tsaya.
Daidai wuri kaza da guri kaza.
Saboda haka zai zo ya ce mai ka fara daga aya kaza ka tsaya guri kaza, kawai manzon Allah ya fara da aya kaza, amma ba wai dan Jibrilu ya kawo mai wani abu da bai sani ba. La la la, ya sani.
Na'am.
Suka ce kuma kun san me hikimar Allah ya bashi wannan ilimin? Saboda ya zama cewa addinin da ya zo da shi ko da a dunkule ne yana da masaniya a kai.
Sosai.
Wa illa in ya zama bai sani ba, wani yana nuna an bashi wani addini ne da shi bai san me yake ɗauke da shi ba.
Na'am.
Lokacin da Jibril ya zo ya faɗi, lokacin yake sani, lokacin yake baku labari.
Kaga da shi da mutane za a yi tare ne.
Lala tarayya suke, bambancin su kawai shi yana karɓa.
Wani lokaci ma rigangantu ma za a yi tunda in akwai masu zahin nama.
Lala wala musamman ma in muka ce ya Jibril na yana karanta mai masu cewa yana motsa bakin shi, waɗanda suke gurin za su ji me yake faɗa.
Sosai.
Kafin a gama wahayin sun ji wahayin malam.
Sosai.
Suka ce me yasa Allah yake buƙatar ya bashi Ƙur'anin da irin wannan da Jibril yake karantawa?
Na'am.
Saboda ya zama yana da masaniya akan addinin nashi kafin Jibril ya zo.
Sosai.
Saboda haka da ayoyin da Jibril yake karantawa nafsin su manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya san su. Me aikin Jibrilu? Kawai ya zo ya ce mai karanta aya kaza zuwa aya kaza. Dan Allah dan annabi, in wannan ne ya aka zama malamin shi? Dan Allah ta ina. Mahanga ta biyu suka ce la,
Na'am.
ba wannan ne bambanci ba. Saboda musamman ma mahanga ta farko akwai da ya zama Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiya ya tafi akai.
Nafsahu zakiya na.
Wasu sun yi ta ƙoƙari su yi iskali akai, musamman ma da yake ya bambanta tsakanin inzal da tanzil, cewa inzal daban tanzili daban.
Sosai. Tanzil daban.
Saboda haka Allah da yake cewa a lailatul qadar ya saukar da alqur'ani yana nufin a zuciyar manzon Allah, kammalalle ne an saukar ma manzon Allah.
Sosai.
Amma tanzili da Jibrilu yake zuwa ba wannan ne wanda yake zuwa a lokaci bayan lokaci, wanda bayan kafin wannan Qur'anin ka cokar ɗin shi yana zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Najimun najimuna. Manzo Allah
Saboda haka Jibrilu ba wani sabon abu yake kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba.
sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan yasa malaman suka zo suka fara bahasi a luga ba bambanci tsakanin inzal da tanzil, tanzil da amana shi ɗaya.
Da tanzil.
Sannan idan wannan ne mai ma'anar inna alaina jam'ahu wa qur'ana, wanda shi Allama Tabataba'i me yake cewa la shi bahasin jam'ahu wa qur'ana yana da alaka tsakanin manzon Allah da mutane, ba tsakanin Jibrilu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba.
Na'am, wani bahasi ne sosai. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Abubuwa duniya kuka cakuɗa.
Na'am.
Wasu malaman suka ce la, in muka kalli ayoyin za mu ga cewa ba ko da ba mu karɓi mahanga ta farko ba, amma ayoyin muka tsaya muka yi tadabburi da la tuharrik, kada ka motsa, wannan yana nuna ya san saƙon da ake so.
Bihi. Na'am.
Amma me yasa ake so ya bi karatun? Dole bin karatun yana da tasiri, yana da wata rawa da yake takawa. Me yasa ake so ya jira yanda Jibrilu ya karanta ya karanta? Suka ce muka kalli ayoyin za mu fahimci a ayoyin Alƙur'anin yana nuna wannan biyaɗin yana da rawar shi da yake takawa.
Sosan gaske.
Suka ce wannan yana ishara da cewa akwai bambanci tsakanin ta hanyar tsarin da Jibrilu ya zo da shi da kuma ilimin da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam yake da shi.
Alaihi wa alihi wasallam.
Ce to wani irin bambanci? Ce yawa. Ya ce muƙaddara Kai ne kana da wani labari, ka san labarin nan ina ya fara, ka san ina ya ƙare, amma kana so yanzu labarin nan a zo a mai da shi waƙa.
Ina ya ƙare sosai. Mhm.
Mawaƙi in ya zo da wannan labarin da ka sani dai shine zai mai da waƙa, ba wani abu ba ne.
Sosai. Sosai.
Amma a bisa ɗabi'a tunda zai zo ya yi ɓango, ɗango na farko, ɗango na biyu, ya je ya aje da kafiya, dole yanda zai tsara wannan bayanin da kake da ilimi da shi ya bambanta idan ya tsara shi da waƙa.
Ɗango sosai. Mhm. Sosai.
Suka ce to manzan Allah duk wani abu da Ƙur'ani yake ɗauke da shi Jibrilu yake so ya gaya mai ya san shi.
Sosai.
Amma da za a bar manzan Allah shi ya bayyana, zai bayyana shi ne kamar yadda yake bayanin hadisai, babu ƙaƙa a ciki.
Sosai. Mm.
Saboda haka Allah yana so yanzu ya bi yadda Jibrilu ya tsara ayoyin Alƙur'anin saboda a ce ma mutane in kun isa ku zo ta irin shi.
Na'am. Sosai.
Amma saƙon da yake ɗauke da shi sabo ya kawo mishi, la la la, ya san saƙon da yake.
A ta la basa. Na'am.
Wannan yasa ya ce mai la tuharrik, kar ka bi a lokacin da yake kawo ma.
Sosai. Mhm, mhm. Mhm.
Amma me yasa muke so ka bi abin da ya kawo ma? Saboda wannan mu'ujizar da take ciki.
Sosai, sai an cakuɗa shi da wannan mu'jizan.
Yawwa, wannan mu'ujizar muna so ka isar ma mutane da shi, suna ji su san wannan wani abu ne mai ɗauke da mu'ujiza.
Mhm.
Wanda muka barka ka yi bayyana da kanka, za ka bayyana shi kamar yadda ka bayyana sauran hadisai.
Na'am. Mhm. Sosai.
Muna da buƙatar Ƙur'ani ya sha bamban da su.
Mhm.
Saboda haka akwai buƙatar mu ba Jibrilu, ba wai dan saƙon da yake ciki baka sani ba, lala, ya za a tsara shi zai zama akwai mu'ujiza.
Sosai. Ta yanda zai zamanto yana cuɗanye da mu'jiza.
Shine aikin Jibrilu ya zo da wannan abin da ka sani a tsarin da yana da mu'ujiza.
Mhm.
Suka ce kuma ka tsaya ka yi tadabburi. Wannan Allah yake, wannan yasa Allah yake mishi la tuharrik.
Mhm.
Mun san madmuni saƙon da yake ɗauke ayoyin ka sani, amma kar ka yi gaggawa.
Sosai.
Me yasa ba ma so ka yi gaggawa?
Na'am.
Saboda na farko mutane su ɗauki darasi, na biyu muna so saƙon ya zama ya fita da surar da ni Allah nake so, da akwai ɗauke da mu'ujiza a ciki da za mu yi da zan yi ma al'umma ƙaƙa ƙara ƙaƙa da shi.
Sosai.
In ce in kun isa ku zo da irin shi.
Mhm.
Waɗannan malaman suke cewa saboda haka akwai bambanci, amma bambanci ba na muhtawa ba ne, ba wai na asalin saƙon ba ne.
Na'am. Na'am.
Bambanci shine yanzu za a sa mai suran mu'ujiza.
Sosan gaske.
Bina akan wannan, Jibrilu malamin shi ne, yana sanar da shi wani abu da bai sani ba.
La. Ya zo ya maimaita abin da.
Abin da ya sani illa kawai ya maimaita shi ne da akwai mu'ujiza a ciki, ta yadda in an faɗe shi za a yi ma mutane ƙaƙa ƙara ƙaƙa.
Mhm. Mhm.
Bina akan wannan, dan Allah dan annabi, ta haka Jibrilu ya zama malamin shi?
Mhm.
Ƙarshe dai wahayi ne ake cewa ya kawo.
Sosai.
Ƙarshe wahayi ne. Ƙarshe wahayi ne.
Mhm.
Wannan da ka in ba mu yi ma waɗannan ayoyin tafsirin da wani malami ba ya ce waɗannan ayoyin kai tsaye fa suna da alaƙa da Allah ne ba.
Na'am.
Kai tsaye Allah ne, suna da alaƙa da Allah da shi da annabi shi.
Mhm. Allah ne da shi da annabin shi. Sosai.
Saboda haka ‘yan uwa, wani lokaci ba ma yin tadabburin Alƙur'ani,
Na wanda kuma shi aka nema gare mu tun farko.
kuma shi aka nema. Kuma wannan yasa malaman nan suke ta ba al'umman manzon Allah wahala.
Mhm.
Akwai wani abu da na faɗe shi kowa ya sani, tun muna yara muna islamiyya ake ta ba mu kisar annabi Adam, ana ce muna shi ɗan da ai bawan Allah ne yana ibada, amma abu ɗaya yasa shi ɗan ya halaka shine menene?
Mhm. Na'am, salihi ne. Na'am, girman kai.
Girman kai.
Mhm.
Amma ayoyin Alƙur'ani da Allah haka suke nuna Malam Mustapha.
Na'am.
Me Allah ya ce da aka ce yayi sajada yayi girman kai, wa kana menene?
Sai da ya kare. Na'am, minal kafirina.
Minal kafirina.
Na'am. Ba kawai girman kan ya wadatu da shi.
La la la, Allah yana so ya ce muku me yasa shedan yayi girman kai tun farko mumini ne? Allah ya ce la la, wa kana minal kafir, dama tun farko bai yi imanin ba.
Minal kafirina. Mm.
Shi yanzu harakar sujada ya bayyana da rashin imanin shi ne a fili.
Sosai. Amma da
Ba rana tsaka ba ne ya zama cewa wai kawai da wai yana bawon Allah, rana tsaka ya zama baban Allah. La, tun farko ba bawon Allah ba ne.
mhm, mhm.
Bai san me yake yi ba, bai san wanda yake bauta ma ba.
Sosai. Sosan gaske.
Wannan tadabburi alqur'ani haka yake hukuntawa.
Tunda da a ce ya san wanda yake bauta ma tun farko, da bai bashi umarni ya saba ba.
La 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 la, da bai ba shi umarni ya saba ba. Me yasa su mala'iku ba su saba ba?
Kaga me yake cewa lam akul li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun.
So wani abin da nake so in ce, yan uwa masu kallon mu, wallahi shi waɗannan tafsiran da malaman nan suke ta yi, wala akwai buƙatar yan uwa su aje hankalinsu su yi tadabburi a alƙur'anin nan, cewa wani saƙo yake ɗauke da shi.
Mhm, mhm. Mhm. Na'am.
Malam Mustapha, a dunkule daidai da wannan zan wadatu da wannan. In ya zama akwai ishkaliya, masu kallon mu za su iya bijirowa cewa kila akwai wani dalili mai nunawa, ko kuma wannan bayanin da kai ba daidai ba ne saboda dalili kaza da kaza.
Na'am. Mhm. Sosai.
Wannan kuma ba wai dole sai yanzu ba, mutane su je su yi tadabburi akan abin da na faɗa, sannan su haɗa su yi duba malaman nan me suka faɗa, su kwatanta da abin da na faɗa, sannan su karɓa ko su ajiye.
Sosai. Na'am. Na'am.
Malam Mustapha, wani abu da yake ƙarawa, malaman nan suka zo suka ce muna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama ɗan saƙo guda biyu.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wala Allah wannan zai zama tashin farko ya yi girma, amma a hankali a hankali zan bayyana.
Mhm. Sosai. Mhm.
Suka ce muka yi la'akari da hadisai kuma ayoyin Alƙur'ani suna taimakon shi.
Mhm. Sosai.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da aiki guda biyu ne.
Mhm.
Annabi ne, annabtaka biyu.
Na'am.
Yana da annabtaka malakutiya, wacce a wannan duniya ɗin Allah kai tsaye yake mishi wahayi.
Mhm. Mhm.
Su wane ne al'ummar shi a wannan annabtaka?
A waccan duniyan. Na'am.
Annabawa ne da bayan Allah, ba wannan al'ummar tashi ba.
Na'am. Na'am.
Yana da annabtaka ta biyu, ita ce wacce aka aiko shi da ita zuwa gare mu yanzu, wanda yanzu mu muke al'ummar shi.
Mhm. Wannan duniyan kenan. Mhm. Sosai.
In ya tabbata yana da waccan, ni ba ina cewa wai ya tabbata ba ne, ni yanzu ina ɗan rahami suka faɗa ne yawa.
Na'am. Kawai ɗarhin matsalar.
In ya tabbata yana da wancan, wancan babu Jibrilu a gurin yi mishi wahayi, kai tsaye Allah yake bashi.
Mhm.
Su wane ne al'ummar shi?
Mhm.
Annabawa da waliyai.
Mm.
Wannan yasa malaman nan suka zo suka fara bahasi, wa ya fara imani da shi a can, wa ya fara imani da shi a nan?
Na'am. Anan.
Wanda ya fara imani da shi a nan shine wanda ya fara imani da shi a can, ko ba shi ba ne?
Mhm. Na'am.
Wannan in ya tabbata haka, wallahi ku zo ku ce muna wai kafin a aiko shi bai san wani addini yake ba, wannan kuna ɓata lokacin ku ne.
Bai san shi annabi. Tun da gashi yana da annabtaka kuma ga annabawa ma ba ga mutane awamun nasu ba.
Wallahi tun kafin ya zo nan yana da annabtaka shi, kuma ga annabawa ba garin mutane ba. Ya za a yi a zo nan yanzu ya zo ga mutane awamun nasu wai bai san wani addini yake yi ba? Yabo kuna ɓata lokacin ku ne.
Hankali bai karɓa sai san gaske.
Wannan suka ce ta yaya muka yi muka gano wannan? Suka ce zo ku dubi hadisan suna ga sunan, masha Allah, ku aska mana wannan hadisi din.
Mhm. Na'am, to malam ko karanta hadisi ɗaya sana cima kawai.
Amma ni ba yanzu zan yi bahasi insha Allah, zama mai zuwa zan warware matsala insha Allah.
Na'am.
Yake cewa an Abdullah ibn Shaqiq anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam mata kunta nabiyyan, qala kuntu nabiyyan wa adamu bayna ruhi wal jasad.
Mhm. Alaihi wa alihi wasallam. Mhm.
Yaushe Allah ya aiko ka annabi? Yace tun ba halicci Annabi Adamu ba nake annabtaka.
To a ina wa yake isar ma saƙonnin?
Ya aka ya zama annabtaka? Malaman salafiya suka zo suka ce Allah ya rubuta shi annabi ne.
Mhm.
Wallahi malaman nan suka ce in Allah ya rubuta shi annabi, me wace baiwa yake da ita nan? Ba wani annabin da ba a rubuta su ba.
Tunda ko waɗancan an rubuta su annabi tun wancan lokaci.
Me yasa zai zo ya ce mai yaushe ka zama annabi, ya ce wai tun ran da Allah ya rubuta ni? Akwai wani annabin da ba tun ran da Allah ya rubuta shi ya zama annabi ba?
Babu.
Ya ce wannan manzan Allah yana so ya ce ma kada'an hakikatan kafin Allah ya halarci Annabi Adamu ina da annabtaka ta, kuma akwai ni.
Sosai, sosai gaske.
Wannan amma me dalilan su? Qur'ani na taimakon su. Ni yanzu ɗarhi zan yi.
Na'am, da yake ma sun ce mana mun canje lokaci ne.
Yawwa, kawai ina buga misali ne yanzu, mai ɗarhi zan yi.
Mhm, mhm.
In masu kallon mu sun ji yayi girma su yi haƙuri.
Mhm.
Zama mai zuwa a hankali a hankali zan kawo dalilan waɗannan malaman. In an ga yayi a karɓa, bai ba a aje musu.
Mhm, mhm. Sosai.
Yawa, ba ina cewa lalle ilallah wai dole sai an karɓe shi ba.
Sai an karɓa sosai.
La la la, ɗarhi ne da kuma dalilan su, amma kafin mutum ya karɓa ko ya kore, ya tsaya ya ji dalilan sannan ya karɓa ko ya kore.
Mhm. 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 Na'am, to muna godiya sosai. Masha Allah, masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwa kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allah, masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci.
Akramakallah, yanzu lokacin masu kallo ne insha Allah.
To insha Allah Malam Mustapha, in akwai wani abu da na faɗa da bai bayyana ba akan bahasinmu na farko kafin mu zo wannan karanta hadisi din, wannan za a iya yin iskali sai ya zama na ya ƙarin bayani. Wannan mai alaƙa da hadisi kuma zaman maki masu zuwa insha Allah.
To insha Allah malam. To insha Allah malam, muna da sako na farko daga wannan nomba daga Niger, ƙarshen ta 8737. Ya ce salamu alaikum, suna na Abubakar Kimba daga Niger. Ina tambaya, na ji an ce manzo Allah. To insha Allah muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ka gama lafiya gwani.
Malam Alamin, barka da war hakan, ya haƙuri?
Alhamdulillah malam, ya ibada ne.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Allah ta'ala ya kai gaban manzan Allah da Imam
Sallallahu alaihi
Alaihi wa alihi wasallam,
Mahdi alaihi salam.
sallallahu alaihi wa alihi.
sallallahu alaihi wa alihi.
Malam, kwana biyu.
Haka Malam Al'amin, kwana biyu haka.
Wallahi da Allah isar mun da gaisuwa wajen Shek.
Na
Malam yana tare da
Masoya manzan Allah muna mai fatan alheri.
godiya ƙwarai malam. Na godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, na gode ƙwarai.
alkhairi ya isa gare ku.
A karama kallahu gaskiya wato kamar kullum dai mu kullum za mu yi ta faɗa. Ba mu da abin da za mu ce a cikin wannan shiri da ake yi, muna ilimantuwa.
Na'am.
Wato fa'idan da muke samu bai da iyaka, kuma a ciki muna samun nishaɗi gaskiya.
Na'am.
Fatanmu a har kullum shine Allah ta'ala ya ƙara tsarkake zukatan malamanmu da mu masu saurare. Kuma a lokaci guda muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara haɗa kan musulmi su ƙara gane wannan tafarki na manzon Allah da ahlul baiti
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Sallallahu alaihi wa alihi
Alaihi
alaihi salam.
wasallam.
afdal salatu wassalam.
Wato saboda a gudu tare a tsira tare.
Na'am.
To gaskiya mu kiran da muke kenan, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa Said Ibrahim Yakubu Zakzaki lafiya da shi da mai ɗakin shi
Hafizahullahu wa ra'a.
Alfarma annabi da ahlul bait.
Said
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Malam, mun gaishe ku, muna muku fatan alheri.
Malam Al'amin, muna godiya muna
Muna fata za ku tashi lafiya ku koma gida lafiya.
To mun gode ƙwarai Malam Al'amin, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai.
godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada.
Mun gode.
To insha Allah malam, shi wannan Abakar Kimba tambayin shi cewa yake ya ji an ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam talaka ne. Amma kuma har yau ya ji a makarantar Ahlul Bait an ce manzo Allah ya ba Sayyida Fatima Zahra salamullahi alaiha kyautan Fadak. To menene ƙarin bayani daga ɓangaren malam? Ko da yake wannan tambayan.
Insha Allah in mun shiga tarihi shi kan shi da ake cewa an zo ɗaukar renon shi, an rasa wanda za a ɗauka aka ce ɗan talaka ne, ai mu ba mu yarda ba Malam Mustapha, lala mu ba mu yarda ba.
Na'am. Eh, su san gaske.
Amma me dalilan mu wannan in mun zo mun shiga tarihin mu a imanin mu za mu faɗi ya aka yi aka ɗauki manzon Allah zuwa reno.
Za
Da gaske babu kuɗi ne ko yaya?
sosan gaske.
Eh, za mu bayyana malam insha Allah.
Sosan gaske. Na'am, tunda wannan ita ce maganar da take kamar ta yaɗu na
Yawa ta yi ta yawo balala gidansu ba fuƙara wal masakin ba ne Malam Mustapha.
gaskiya, musamman ma in mutum ya karanta tarihi.
La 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 malam.
Muna tare da wani misalai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhakan.
Yawa Malam Mustapha, Alhaji Abu da Talatan Mafara Zamfara.
To Alhaji Abu.
To Alhaji, barka da shigowa, ya ƙoƙari, ya ibada?
Yawa Malam, barka da shan ruwa. Ina gaida babban bako Malam Yusuf Judi.
Alhamdulillah.
Ina godiya ƙwarai Alhaji, Allah ya kai mu fagen barka.
Malam yana ansawa.
Malam, Allah ya saka ma da alheri. Lalle wannan makaranta tana buƙatar ɗalibai irin yadda an kai karatun. Su tsaya yadda malam ya yi karatun nan sanka sanka su ma su ji karatun haka nan yadda ya yi.
To Allah ya amfanar da mu.
Saboda haka malam yau ba tambaya, amma dai ina roƙon Allah wannan babban bango da ka ɓamɓaro malam, Allah shi taimaka maku sauƙi shi lafiya da malam.
To alfarmar mai asalin
Ilahi bijahi Zahara salam.
Ya ina godiya malam, tashi lafiya.
program ɗin malam.
To Alhaji Abu, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada.
To na gode ƙwarai.
To insha Allah akir makalla shi ma dai wannan dai daga Niger ƙarshe 3514 ya ce salamu alaikum wa rahmatullah. Mustapha, barkan ku da warhakan. Ina gaida Malam Yusuf Judi. To Malam Yusuf Judi yana jin saƙon gaisuwan kuma yana ansa, Allah ya ba da lada. To insha Allah malam, sai kuma wannan saƙo daga Rabe Suleiman kenan, yake cewa Rabe Suleiman kenan yake free Zakzaki, free Zakzaki. To muna godiya sosai Malam Rabe, Allah ta'ala ya ba da lada. Sai kuma sako daga na muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amma alaikum salam wa rahmatullah.
Malam bismillah, ya ƙoƙari?
Malam da ɗan network ɗina da rawa, ba san ko kuna ji na ba.
Muna jin ka, bismillah.
Sosai.
To, nace assalamu alaikum, kuna tare da Salisu Abdullahi Gwarmai daga Abuja.
To Malam Salisu Abdullahi, bismillah.
Malam Mustapha da Sheikh Umar Bibi, Allah ta'ala ya ƙara hasken makaranta, sannan ku da ƙoƙari.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Lalle malam, wannan faɗakarwa da kuke babu abin da za mu ce sai dai Allah ta'ala ya ƙara saka muku da alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara hasken makaranta. Allah ta'ala dukkan ɗaliban da suke neman ilimi na ɓangaren Ahlul Bait, Allah ta'ala ya ƙara girgin su gaba ɗaya.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Allah ta'ala kuma ya rabatar da mu da wannan watan azumin Ramadan din gaba ɗaya. Allah ta'ala ya gafarta zunuban mu gaba ɗaya.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
To da ƙarshe dai ko muna ce Allah ta'ala ya gaggauta kwato mana sai Ibrahim Yakubu El-Zakzaky da mai ɗakin sa Malama Zinatu, kuma Allah ya ba su lafiya da dukkanin yan uwan da suke tsare, Allah ta'ala ya kwato mana su da kana
Alfarma annabi da
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Magana Salisu Abdullahi Gwarmai da Abuja.
To Malam Salisu Abdullahi Gwarmai, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada.
Mun gode ƙwarai.
To Malam, sako ne daga Gambo Buhari Fatimiya yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Mustapha Garba tare da mai jawabi Sheikh Yusuf Judi, muna muku barka da shan ruwa, Allah ta'ala ya saka muku da soyayyar annabi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya karɓa. Kuma a ƙarshe na cewa Allah ta'ala ya gaggauta fitowan jagoranmu. Malam, muna godiya sosai kuma Allah ta'ala ya karɓa addu'a. Sai kuma wannan sako daga wannan numba a ƙarshe 1347 daga Najeriya kenan. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Zaria.
Bismillah malam, muna jinka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wala Allah kila baya jin mu.
To Sabis ɗin wala Allah bai da kyau. To muna godiya sosai malam, insha Allahu zai sake kira domin mu ji saƙon da yake ɗauke da shi. To sai wannan saƙo daga Najeriya kenan yake cewa don Allah a turo mini waƙoƙin Sayyida Zahara. To insha Allahu masu kulawa da ɓangaren za su kula. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A matsayin manzon Allah a Alƙur'ani.
Na'am.
Gaskiya program ne mai matuƙar tasiri haka da amfani sosai.
Na'am.
Wanda hakan zai sa mutane su fahimci wane ne manzon Allah da matsayin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Galiba 'yan uwa mai Ahlus sunna yadda su suka ɗauki manzon Allah za su ga cewa eh to a wannan fa makaranta ta Ahlul Baiti ga fa manzon Allah da ya kamata kowa ya zama da ya imani da shi.
Na'am. Na'am.
Ba wai manzon Allah da aka ruwaito a hadisai cewa ai haka annabi yake, haka annabi yake, kaza da kaza da kaza da kaza. Hakan zai sa mutane su fahimci cewa eh ga haƙiƙanin annabi da kuma girma da matsayin annabi, wanda hakan zai taimaka kuma zai matuƙar amfanar sosai malam.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi malam. A yanda aka fara program ɗin nan Allah ya taimaka ya sa a ida shi lafiya.
Ilahi bijahi Zahra. Ilahi bijahi Zahra.
Da ƙarshe muna ƙara malam godiya. Allah ya saka da alkhairi malam.
Na'am.
Assalamu alaikum.
To muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya ba da lada.
Malam, Allah saka da alkhairi, mun gode ƙwarai, mun gode.
To insha Allah malam, sai wani sako daga wannan namba ya ce salamu alaikum Malam Judi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi tare da mai gabatarwa kenan. Muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To sai kuma wannan sako daga Sa'ad da Abba Sa'ad kenan. Salamu alaikum, ina gaishe da Mustapha tare da Sheikh Yusuf Judi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To Malam Sa'ad, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To malam, sai sako daga wannan, to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha, barka da dare.
Barka, ya haƙuri malam, ya ibada?
Alhamdulillah, da fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
To na kira ne gaishe da babban bako malamin mu.
Na'am, malam yana tare.
Malam Judi, ina gaisuwa sosai ta.
Na'am, bismillah.
Wato ba da gaisuwa, to gaisuwa da ban girma malam.
Na godiya ƙwarai malam, Allah ya bar zumunci.
Eh, Allah ta'ala saka da alheri. Lalle malam muna karuwa da karatu cikin sosai wallahi.
To Allah ya amfanar da mu.
Eh, to Allah kara lafiya da nisan kwana.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha. Muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya bada lada. To malam, sai sako daga Mustapha Usman na Bukka kenan. Ya ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina isar da gaisuwa ta ga Sheikh Yusuf Judi da kuma mai gabatarwa. To Malam Mustapha, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To aka makalla sai wannan saƙo kuma daga Lawan kenan. Malam Lawan yake cewa salamu alaikum wa rahmatullah. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da warhaka.
An yi lafiya.
Alhamdulillah, ya haƙuri.
Alhamdulillah.
Masha Allah, bismillah.
Alhamdulillah. Ba program na Alwilaya yake kira.
Haka, Alwilaya TV, kana tare da mu.
ADTV.
Kana tare da Alwilaya TV, bismillah.
TV malam.
Malam, ka ji mu, ka ji yawa, ka ji mu, ka ji mu ta waya.
Nace ina gaishe da malam, ina gaishe da malam.
Na godiya ƙwarai malam, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Madalla.
Na'am.
Gaskiya wannan ba jin na ina jin daɗin sa sosai, duk da ma da yake muna nan muna tare da su wahabiyawan da ɗan takura mana kaɗan.
Na'am.
To malam, ban san.
Muna godiya sosai, ina jin kamar sabis ɗin bai
wala Allah kila wayar ta yanke ko wani abu.
Na'am, insha Allah. To muna godiya, Allah ta'ala ya bada lada. Sai wannan mai wannan sako shi ma cewa yake yi assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna jin daɗin wannan shiri, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To malam, muna godiya sosai da wannan saƙo, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Sai mai wannan saƙo yake cewa a isar min da saƙon gaisuwa ta ga Malam Yusuf Judi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To muna godiya sosai da wannan saƙon, kuma Allah ya ba da ladan zumunci. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhaka.
Yau sannan kuma nan.
Sannu fa, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Na'am, bismillah.
Na'am, ina so in yi magana da Sheikh Malam Judi ne bisa ƙoƙarin da ake ta yi.
Na'am, bismillah malam, muna jin ka.
Bismillah malam.
A cikin darasi da ake magana akan hadara ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
So kasantuwar shi manzon Allah shine manzo na ƙarshe, shine cikamakin annabawa. Shine kuma imamul mursalina.
Na'am.
To idan aka kalli kuma akwai alƙawari da Allah tabaraka ta'ala mashi a cikin alƙur'ani na itmamin nur. Wanda daga kaga yanzu manzon yayi wasu adadin shekaru ne sai ya zama bashi nan. Sai ya bar wasiyi.
Na'am.
Bayan wasiyi, bayan wasiyi, bayan wasiyi har zuwa ma'abocin wannan zamani.
Ajjalallahu ta'ala zuhura.
Sharif. To muna so Sheikh Malam Judi ya ɗan yi masa ɗan nazari haka akan huduri na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da wannan cika alkawarin na itmamin nur, walau kare alkafirun walau kare almushrikun, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya mashi alkawari. So wannan shine dan bahasi da nake roƙon shi Sheikh Judi ya dan taba mana wani lokaci ya samu.
To insha Allah da yake cikin
yanzu zamanin har yanzu zamani ne na manzon Allah So karantarwar shi ce, koyarwar shi ce, aikin shi ne.
sallallahu alaihi wa alihi.
To ya matsayin waɗannan wasiyan?
Na'am.
Su an ba jakadu ne nashi? Yaya al'umma ya kamata su kalle su, ya kamata
ya su mu'amala da su?
Yawa, to wannan shine insha Allah.
To muna godiya sosai malam, wannan ishara ce mai muhimmanci, muna godiya sosai.
Allah ya bada lada, kuma malam ya jiya insha Allah.
Insha Allahu zan yi ƙoƙari gurin da muka zo gaɓar da ya zama a yi, Allahu zan faɗa abin da ya sawwaka.
In muka zo daidai gaba insha Allah. To insha Allah malam, Allah ya bada lada. To aka da makalla kusan dai sakonninmu na karantawa kenan, sai waɗanda suka turo saƙonni na sauti, wanda su ma dai cikin shirin ne, amma dai muna ba su haƙuri kasantuwar ba ma karanta saƙonni na sauti sai dai na rubutu. To aka makalla kenan yanzu saƙonni da suke da alaƙa da shirin mu mun kammala.
To Malam Mustapha, ni abin da zan ƙara kiran al'umma a kai cewa shi Alƙur'ani mai girma insafi yana da buƙatar tadabburi.
Na'am. Na'am.
Sannan kada mutum ya kuskure ya ɗaura kanshi da malamin tafsiri. Saboda malamin tafsiri insafi yana taimakawa. Amma ba kuma mutum ya ɗauka da abin da wani malami ƙwaya ɗaya raktilo ya faɗa ba shine daidai ba. La, ya yi ƙoƙari ya haɗa ra'ayoyin malamai mabambanta, sannan masu shan mashaya mabambanta.
Mabambanciya sosai.
Wannan zai taimaka mishi gurin ƙayyama abin da yake so ya aƙidantu da shi.
Na'am. Afwan, ana ce muna da wani bisa layi.
To malam, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam malam, ina gaisuwa, ina wuni, na gajiya.
To alhamdulillah.
Ba gajiya malama, ya haƙuri?
Alhamdulillah, ya Ramadan.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ina muku fatan alkhairi da malam, ina muku fatan alkhairi dukkan malamai alwilaya.
To muna godiya sosai malama.
To muna godiya ƙwarai malama, Allah ya saka da alkhairi.
Ina muku fatan alkhairi dukkan ku, Allah biya ku da gidan aljanna firdausi mu karatun da kuke ta mana.
To alfarma annabi da ahlul bait.
Alfarman sai da Zahra salamullahi alaiha.
Allah ya haɗa mu da manzon Allah, mu tashi a fadar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To
Allah ya biya ku, Allah ya saka muku da alkhairi.
To alfarma annabi da ahlul bait.
ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Madalla, a tashi lafiya malam, Allah ya ƙara hasken makaranta.
To alfarma annabi da ahlul bait, mun gode ƙwarai malama, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai.
To muna godiya sosai malama, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Insha Allah. Yau wato akar makalla.
Yau to ni abin da nake cewa kada mutum ya ƙayyade kanshi da maganan malamin tafsiri ƙwaya ɗaya.
Na'am.
Yana da buƙatar ya duba abubuwan da malaman tafsiri suka faɗa, sai ya haɗa ya gani, amma tare da ya yi shi kanshi ya yi tadabburi a ayoyin Alƙur'ani.
Na'am.
Saboda Allah ya umarce mu da mu yi tadabburi a ayoyin Alƙur'ani. Idan ya zama cewa mutum ya yi haka, akwai abubuwa da yawa da zai iya kaiwa ya zuwa gare su na ilimi.
Sosai.
Mu daga cikin abin da ya taimaka mana a makarantar mu, ba mu yarda cewa an rufe babin da wai abin da na gaba ya yi ba mai zuwa na ilimi wai ba zai iya ganowa ba. Lala, kowa yana yi ne daidai da inaya ɗin da Allah ya mishi, da taufiƙin da Allah ya bashi, da yanda zarfin shi da kwanan shi da fahimtar shi take.
Na'am. Sosai. Bashi ya ɗauki sosai. Muna da wani bisa layi, afwan malam.
Illa to malam insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa rahmatullah, amma alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha, barka ku da himma.
Barka da war hakan malam, ya haƙuri?
Alhamdulillah, kuna tare da Zarabi'u daga mata mai jamhuriyar Nijar.
To masha Allah malam Rabi'u, ya ƙoƙari ya Niger?
Eh, gaskiya na kira ne in jinjina muku akan irin ƙoƙarin da kuke yi, Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi bijahi Zahra.
Ina kuma gaisuwa ga shugabanmu, malaminmu Sheikh Yusuf Jirgi.
Masha Allah, muna godiya sosai malam Rabi'u.
Na godiya ƙwarai malam.
To madalla, da Allah a gaishe mana da abokan arziki. Allah ya ƙara saka, Allah ya saka da alkhairi.
To insha Allah.
Insha Allah za su ji, muna godiya sosai malam Rabi'u.
To malam Allah ya muna godiya ƙwarai malam, mun gode ƙwarai.
To insha Allah malam Rabi'u, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. Malam suna ce mana minti ɗaya ya mana saura na'am
Yawa to shi wannan zai taimaka ma mutum ya zama cewa wasu abubuwa da yawa na addini ya kai ya zuwa gare su, wanda kuma babu shakka duk wani abu da mutum ya yi imani da shi, daidai ne ko ba daidai ba ne, gobe kiyama sai Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi hisabi.
sosai. Ta'ala. Na'am.
Kuma kamar yadda ya tabbata a muhallin shi, aljannar aƙida da aljannar imani ta fi aljannar da za a sa mutum ta aiki.
Sosan gaske saboda shi.
So wannan kaga dama sai Aljanna aƙida ta inganta ne, sannan magana sallah ta zo, Hajji, zakka.
Na'am. Azumi ya zo.
Wa illa in ya zama mutum tun farko aƙidar shi bata gino ba, wannan kaga zai zama kamar yadda muka ce Iblis tun farko wa kana minal kafirin ne.
Sosan gaske. Mai rauni ce sosai. Eh na'am, aƙidan tashi girgiza.
Yanda Allah ya faɗa ne, yanda ya yi imani da Allah din ba wai imani ne na Allah da annabi ba.
Na'am.
Wannan yasa da aka zo fagen aiki ya zama yayi girman kai.
Na'am, sosan gaske.
So wannan al'umma su ƙara bincikawa musamman akan abin da yake da dangantaka da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi. To malam, muna godiya sosai insha Allahu, da fatan masu kallon mu za su kasance da mu a sati mai zuwa insha Allah.
Insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakon mu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.